Shekara 1, shekara 2, shekara 3, shekara 4, shekara 5, ba alaman aihuwa a tare da su. Shin me ke kawo haka? A addinin Musulunci akwai wato shawarwari da malam zai iya bayarwa?
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Godiya ta musamman ga hukumar gidan talabijin na NTA Bauchi da kuma ma'aikata da injiniya kuma alaramma da su kamaraman da sauransu. Ina muku sallama da kuma godiya da fatan Allah ya haɗa mu a cikin ayyuka na alkhairi, ya ba mu kuma ladansa wannan abin da muke yi.
Amin.
Daga cikin abin da yau cikin nasarar Allah kamun tambaya kuma nake so in ba da shawara har na zo da littafi, shine littafin Al'ataru wal Qunut li Tibbi Sha'bi. Littafin Muhammad Abdullah Ismail, amma malaminsa shi ya rubuta littafin, ko da yake ya amfani da wani littafi ne na malaminsa Muhammad Abdu. Wannan malami ya yi ƙoƙari na rubuce-rubuce akan abin da ya shafi matsaloli na aihuwa da kuma rikici na samun matsala tsakanin namiji da mace. Har ma ya sanya wata musabaka, wani debate, ya ce yana ƙalubalantar duk wasu masu bincike akan nazarin halitta na rayuwar ɗan adam. Tsakanin namiji da mace, wane ne ya fi samun saurin matsalan rashin samun haihuwa? Duniya ta yi ca a kansa, aka ce ya shigar da wani karatun da ba a sani bai ce ai bincike ne. An samu hadisi kuma an samu fatawa daga mutanen kirki, kamar littafin Tuhfatul Arus na Ibn al-Qayyim al-Juzi, ya ce in kana so ka gane mace mai haihuwa sai ka duba dangin uwarta. Suna haihuwa ko ba su haihuwa. Ya ce kaga wannan wata ishara ce.
Na'am. Wato ana gado kenan.
Ana iya gado. Sosai da sosai. Shi yasa in ka duba wata wanda take haihuwa, in yan uwanta ɓangaren uwanta suna haihuwa, to ita ma ana sa ran insha Allah za ta haihu. Kamar yadda Bahaushe ɗan arewa yake da hasashe, in ya ga akuya yakan ce wannan za ta ba da iri mai kyau, ko in ya ga rago yakan ce zai ba da iri mai kyau. Haka ne? To saboda haka ana iya hange ta
Wato ashe hasashen da ake yi a ce ai gidan su wane suna haihuwan 'yan biyu, dan ka aure ta, ta iya yiwuwa za ku iya samun 'yan biyu kenan.
Gaskiya ne. Malamai da yawa sun kawo ana wannan bincike. To amma Bai saɓa wa shari'a ba.
kuma bai saɓa wa shari'a ba.
Ai hasashe ne, ba wai an tabbatar ba ne. Shi yasa me yasa manzon Allah ya ce hangen nesa mumini gaskiya ne. Ko ba haka ba? Ai ba wai ya tabbatar ba ne, sa rai yake, ina fata. Ko ba haka ba? Kamar mutumin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya same shi bai da lafiya, ce kaifa tajiduka, ya kake jin jikinka? Sai ce inni arjullaha wa inni akhafu dhunubi. Ina kwaɗayin rahamar Allah kuma ina jin tsoron kar Allah ya kama ni da laifuffuka na. Ai kaga shi yana tsaka-tsaki ne.
Ƙwarai da gaske.
Manzo Allah sai ya ce ai la yajtama'ani fi qalbi 'abdin mithli hadha al-mawtin. Babu wanda zai samu kansa cikin irin wannan jarabawa yayi binciken ayyukansa na alkhairi da mai muni, face Allah ya cire shi abin da yake tsoro ya sanya shi abin da yake so, ita ce gidan aljanna. Kaga nan hasashe ne da hangen nesa, amma fatan alkhairi. Wannan babu laifi a musulunci. A taƙaice dangane da abin da ya shafi matsala na da ake samu tsakanin namiji da mace akan maganan aihuwa, mafi girman bincike da aka fi ɗorawa, aka fi bincike zargi, an fi bincike akan ɗa namiji. Saboda shi ɗa namiji mafi yawan malamai da yawa suka ce ana samun matsala na ɗaukewa ko ƙarancin ƙwayoyin halittar aihuwa. Gaskiya ne, musulunci ma akwai wannan bincike. Amma cikin littafin Ba'aful Jinsi Asbabuhu wa Ilaj, malamin da ya karantar da mai wannan littafi ya ce farko ana duba abubuwa guda shida. Ya ce amma an fi tarayya akan abu guda uku. Abu guda shida ya ɗauki matsala na littafin game da matsalolin maza. Amma abu guda uku ya ce ana kallon shi mai wannan matsalar. Namijin da bai haihuwa, abu na farko da ake fara bincika a kansa shine bai da matsala na ashiƙa. Ma ma'ana al'ashiƙa? Shine ya dinga mafarkin da daddare yana saduwa da wata mace mai siffar matarsa, kuma har yana ganin haihuwa a ciki, yana ganin sun haihu da makamantansu. Aka ce to wannan cutar shaiɗaniya ce ta cutar da shi. Ita ta haihu da shi amma kuma shi ba zai iya haihuwa da iyalinsa ba. Takan sanya masa cututtuka kamar haka. Na farko, takan sanya masa ɗaukewar sha'awa tsakaninsa da matarsa. Na biyu, takan sanya masa sur'atul inzal, shine saurin kawowa. Na uku kuma takan lalata asalin ƙwayoyin halitta, shine macen za ta ce mijinta na gama saduwa da ita zai dawo. So nan malamai da yawa sukan danganta wannan cuta ne na shaiɗaniya, tana iya cutar da namiji har ya gama rayuwarsa bai samu asalin Haihuwa tsakaninsa da mace ba in shi yana da wannan cuta na masul jinnil ashiqa.
Na'am.
Suka ce har ba zai samu cikakken lafiya ba har sai ya daina wannan mafarkin.
Na'am.
Sun kawo wannan ɓargo.
Na'am. To malam, ta ya zai daina mafarkin?
Na biyu kuma yanda zai daina shine sai ya koma abubuwa da aka kawo wanda muka kawo wancan satin na abin da ya shafi tahsinat, ta'awuzat.
Na'am. Na'am.
Tunda kwanaki mun karanta aka ce wa hadhihi ta'awuzat wa da'watu wa ruqa yu'aliju biha min as-sihr wal mas.
Na'am. Na'am. Na'am.
Aka ce shine kamar bismillahi alladhi la yadhurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samai wa huwa samiul alim. Alwala kafin ya kwanta, ko ba haka ba?
Mm. Mm. Shi wannan bismillahi alladhi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis sama so nawa zai yi kuma da yaushe ya kamata?
Sannan bayan nan so uku da safe, so uku da safe musamman bayan sallan asuba da kuma magriba.
Na'am. Wato azkarus saba da azkarul masa.
Azkarus sabahi wal masa.
Na'am.
Sannan kuma wasu malaman suka ce in ya zo kwanciya ma ya yi shi.
Na'am.
Tunda wani sahabi
Bayan yayi azkarun nau ko kafin yayi azkarun nau?
cikin azkarun nau ya sa shi a ciki.
Na'am. Na'am.
Dalilin da ya sanya sahabin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam dan Sayyidina Uthman lokacin da ya samu cutar rabin jiki sai yake ba da fatawa akan wannan, ya ce hakika ji manzon Allah ya ce duk wanda ya karanta babu cutar da za ta same shi.
Mm. Mm. Na'am. Mm. Na'am.
A dangane da wannan lokacin sai wani almajirin sa yana kallon sa, da aka gama karatu sai ya ce ba mamaki kana mun kallon da kura tana maganin zawo ta yi wa kanta.
Mm. Mm.
Ina da magani daga manzon Allah na rigakafi, kuma me yasa ni cutar ta kama ni?
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya ce na rantse da wadda raina yake hannunsa, cutar bata kama ni ba har sai da ranar shedan ya mantar da ni lokacin na kasa karanta addu'an sai Allah ya jarabe ni da wannan ciwo.
Mm. Mm. Na'am.
To wannan yana daga cikin babban makami.
Na'am.
Kuma dole ya kiyaye yawan karanta Qur'ani musamman suratul Baqara.
Na'am.
Kuma akwai wani sai kaset ko a sama masa memory na Baqara sai ya dinga sawa a kunnensa yana ji.
To in bai iya ba kuma ya zai yi? Na'am. Mm. Mm. Na'am.
Yadda manzo Allah ya ce yana koran shaidani a cikin gida haka yake kora a jikin mutum.
Na'am.
Suratul Baqara.
Mm.
In ba zai ba kuma ya koyi karanta ayatul kursi.
Na'am.
Ita ma tana da tasiri tunda hadisin ya zo manzo Allah ya ce wanda ya kwanta ya karanta babu abin da zai cuce shi kuma shaidani ma ba zai taba shi ba.
Mm. Na'am.
Ga kuma Abu Hurairah shi ma ya ce na karanta Allah ya bani kariya daga shaidan lokacin da na kama shi zan kai shi ga manzo Allah ya ce in na karanta tabbas Allah zai bani kariya daga shaidani.
Mm.
Na gaya manzon Allah ya ce abin da ya faɗa gaskiya ne amma shi maƙaryaci ne.
Mm. Na'am.
To saboda haka waɗannan su ne hanyoyin da zai bi. Sai kuma hanya mafi girma da na karanta a cikin wani littafi sun littafin Raddul Mubin ala Bid'ul Mu'alijina suka ce mai fama da wannan matsala zai samo asalin shanuzul habba ko daqiqul habba ko burudul habba mana
Mm. Na'am. Mm. Mm. Wato bayan ya yi wa'innan azkar ɗin.
yawwa to in ya zo kwanciya zai samu garin habbatus sauda.
Na'am.
In ya samu garin habbatus sauda zai dinga asalin bakhur shine hayaƙinsa sai ya tsuguna a kai.
Mm. Na'am. Na'am.
Wannan tsugunawa ko mace ce take a'a shi zai iya lulluɓewa amma ban da kai.
Sai ya lulluɓe kansa ko kuma ba sai ya? Na'am.
Likitocin addini sun hana shaƙan hayaƙi ta hanci saboda sun ce aka samu mutumin da ke da cuta na amradut tanaffus, cuta na asma, zai iya samun cutuwa.
Mm. Na'am. Mm. Na'am. Na'am.
Kuma ita kanta hayaƙin tana iya taɓa ido.
Na'am.
Kuma ita kanta hayaƙin takan iya sa mutum huhunsa ya samu matsala. Shi yasa aka ce a'a shari'a bai zo da magana a lulluɓe kai ba.
Na'am.
Amma dai gangan jiki shi yasa zaka ga suna rufe wuyarsu haka sai su bari ta ƙasa ya dinga shiga jikinsu.
Mm. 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 Na'am. Da kaya a jikinsa ko kuma sai ya cire?
A'a ba kaya, ba kaya.
Na'am. Mm.
Suka ce ko mace ce take mafarkin namiji na saduwa da ita.
Mm.
Wannan cutar da ya samu namiji ya hana shi haihuwa to matar da take da wannan matsala min namiji yana saduwa da ita, ita kuma cuta uku take samu.
Mm. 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 Ɗan sake maimaita mana sunan wannan maganin?
Habbatus sauda, albrud ko shanuz ko garinsa ko tsabarsa.
Na'am. Mm. Na'am. Na'am. To alburut ɗin shi mene ne?
Gari kenan kamar daƙiƙ da akwai lahajatu Sudani akwai kuma a'a ka san kamar 'yan Sudan akwai larabcinsu, Saudi akwai dariji, akwai larabcin gida.
Garin kenan. Na'am. Na'am. Saboda kada wani ya ɗauka habbatus sauda wani na'am. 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 Na'am.
Kamar yanzu a tsakanin Kano da Bauchi akwai bambancin Hausa.
Na'am. Ƙwarai da gaske.
Azare da Bauchi akwai bambancin Hausa.
Ƙwarai da gaske.
To saboda haka lahajar ce. Saboda haka garin aka samu garin habbatus sauda ya tsuguna a kai.
Na'am. Na'am. Sai ya zuba a garwashin wuta. Na'am.
Wannan yana tasiri.
Mm.
Wannan ko mace ce take mafarkin namiji na saduwa da ita da izinin Allah, Allah yana raba ta da shi.
Mm. Na'am.
To ita mace in ta ma in tana wannan mafarkin ba za ta iya samun haihuwa ba.
Na'am.
Saboda ana kallon shi in yana saduwa da mace abu uku yake sa mata.
Mm.
Na farko ya ɗau ya raba ta da mijinta ba ta ƙaunar mijinta ya zo kusa da ita.
Mm.
Na biyu ya sanya mata cuta.
Mm.
Za ka ga mace a gidan mijinta ba ta da wani ƙazanta kuma tana kiyaye dokoki na kiwon lafiya, ba ta zuwa bayan gidan Unguwa ko na makaranta, amma tana da cuta na PID infection, shine toilet infection.
Mm. Mm. Mm.
Kuma duk bincike da magani.
Shine ake ce musu irin su cutan sanyi haka.
A Hausance ana cewa sanyi, a Turance kuma suna ce masa PID infection a likitance, amma asali toilet infection ne.
A Hausance,
Wannan cutan yana da alamomi da yawa. Zai iya rikirkita mace, zai iya sa auren mace ya ƙare, zai iya sa mace ta samu matsaloli da tarin yawa. Yadda shi namiji ya rasa haihuwa, ita ma zai iya haifar mata. Domin shi cuta na PID a likitance ma ba wanda yake alaka da shaidani ba, yana da alamomi guda shida. Duk da muna magana akan namiji, to alaka ne ya sanya za mu yi magana, tunda ba da a tsallake wannan ba. Za a iya shigo.
Shin alamominsa ɗaya ne da na mata?
Namiji akwai bambanci.
Eh. Shi ma yana iya kamuwa da shi?
Namiji ma yana kamuwa, amma na namiji da bambanci, domin namijin yana da wannan cutan zai iya hana shi haihuwa. Na farko, ita mace yana sa mata ciwon kai. Na biyu, yana sa mata shi sun ce yana sa headaches, ciwon kai kenan ko. Akwai nausea and vomiting, shine tashin zuciya da amai. Akwai back pain, shine ciwon baya.
Alamun ciwon sanyi.
Alamun ciwon sa kenan. Akwai abdominal, shine ciwon mara, ta dinga jin kamar sabon ciki ɗana yawo. Akwai tenderness of breast, shine nonon zai dinga cika har ma yana ƙaiƙayi.
Kuma hakan ba ciki bane?
A, ba ciki bane. Sannan kuma abu na shida, akwai zafi lokacin fitsari. Akwai kuma pain In ta zo fitsari ta dinga jin zafi.
Ta rinka jin zafi.
Akwai pain during sex intercourse, lokacin da mijinta yake saduwa da ita zafi da wahala take sha. Akwai bleeding after sex intercourse, jini zai dinga zuwa mata bayan me mijinta ya sadu da shi. Akwai irregular menstruation, jinin kuma zai kasance baya tsayawa.
Wato period ɗinta yana wasa.
Yawo daga sati sai mata sati 2. To waɗannan alamomi in mace Akwai ƙaiƙayin gaba.
Ƙaiƙayin gaba.
Akwai kuma discharge with odor, ruwan yana fita da wari.
Wari.
Wannan Akwai ƙuraje.
Akwai ƙuraje?
To wannan isa communicable. Larabawa a musulunce cuta ce da ake ɗauka daga wani waje a ɗauka. Shi sa
Kuma za ta iya sa wa mijinta ko mijinta ya sa mata?
Labudda, miji zai iya ɗauka, mace za ta iya ɗauka. Sannan kuma mafi hatsarinsa shine zai hana ciki shiga. Kuma in ciki ya shiga zai zube cikin. Kuma wannan cutan yana daga cikin hatsarin da in ma an aihu da shi, to ɗan zai zo duniya bai da lafiya. Zai samu ƙaiƙayin ido, zai samu kansa cikin mura, zai samu kansa cikin yawan kashi, domin nononta wannan cutan ya taɓa ruwan nonon. Ruwan nonon ɗan yana shan ruwa ne kawai, babu wani sinadarin da zai riƙe shi. Duk wannan littafin ya kawo waɗannan maganganu, ba likitanci ba ne wannan na zamani, muna magana kan likitanci na addini ne. To amma da ke kaga kamar yadda ya kawo duk abu zai kawo da Larabci ya kawo a Turanci. Me yasa? Saboda ya san ba asalin Balarabe ne kaɗai zai karanta littafin ba. Ya san akwai Larabawa, akwai kuma Turawa waɗanda su karanta, saboda da'awa ce. To wannan zai iya hana shigan ciki, zai iya zubar da ciki. Shi kuma ɗa namiji, in ji malamin, ya ce zai samu kansa in yana da wannan ciwon, shi kuma zai iya ɗaukan ciwon ta waje guda uku. Waje na farko shine bayan gidan masallaci. Wannan fitsari da datti da ƙazantan in ya zo kawai ya tsuguna zai iya ɗauka. Na biyu, wannan shaddan Turawan nan wanda ana fitsari ana bayan gida yana tsalluwa a jikin mutum, to wannan dawon da yake shi ma zai iya haifarwa.
Ake zama.
Sannan na uku, ya ce mazaje waɗanda suke yawan shan lemon tsami a cikin ruwan zafi, a Lipton, a matsa lemon zafi a sha, yana kashe ƙwayoyin halitta.
Sa. Lemon tsami.
Lemon tsami a cikin Lipton a sha, ko a sa alabuku, duk dai nau'i ne na maye, yana kashe wa mutum ƙwayoyin halitta. To wannan ɓangaren shaidaniya daban, ɓangaren wannan cutan daban. Sannan kuma akwai namijin da ya samu kansa ta wannan cuta ce daga Allah. To me magungunan su? Wancan mun yi magana in tana fama da shaidani. To matan da take fama da shaidani, in tana mafarkin shaidan yana saduwa da ita a bacci, namiji na saduwa da ita, to duk maganin da ta sha na wannan warkewar infection din fa ba za ta warke ba. Domin manzo Allah ya ce shi kazami ne. Duk da kazami ne kuma zai zo ya sa mata kazanta ne, shi kuma cuta ce ta hanyar kazanta. Saboda haka mataki na farko sai an kawar da wannan mafarkin tukunna, sai a zo a yi magani. To shi namijin da ke fama da wannan matsalar, me maganinsa na farko?
Kafin nan mu je ita ma mace ko kuma maganin.
Kafin a je A'a, dole kowanne da na bambanci.
To bari mu fara da namiji.
Shi namiji wanda ya samu kansa ta sanadin wannan cutan, na farko zai dinga samun kankancewan gaba. Gabansa dai dinga fitar da khurujul ma'ul abyad, wani ruwa zai dinga fita daga ciki. Akwai sur'atul inzal, saurin yin release. Akwai ciwon baya.
Namiji yana da wani matsala, yana yawan ciwon kai. Namiji yana samun zafin jiki. Akwai mutuwan gaɓoɓi. Akwai tumbin da bai da amfani. Haka kawai ga cikinsa na huruwa.
Sai ga yana Na'am.
Ya je ta shan
Ba wai cin daɗi ba ne ko kuma.
Shi kuma wannan abin da yake kawo shi ciye-ciye. Duk mutumin da zai ci abu mai maiƙo, ya sha abu mai sanyi, namiji ko mace, dole ya tumbi. To amma shi wannan cutar takan kumbura namiji.
Kumbura ciki.
Sai ga cikin na huruwa, shi kaɗai sai ya dinga hutu, ma'ana ya dinga yawan tusa, cikin sai ya dinga lalacewa, sai ya je ya dinga shan magani a ce basir. Kuma wani zaka ga tun saninka da shi yana shan maganin basir bai warke ba. To wannan cutar ce. To wannan cuta in namiji ya samu kansa menene? Wannan malamin abin da ya kawo na farko shine ya ce duk mutumin da ya samu kansa cikin wannan, na farko zai fara samun zuma. Zuma da Qur'ani Allah ya ce fihi shifa'un linnas. Ya ce to ka samu zuma mai kyau, sai ka samu tafasasshen ruwan zafi.
Mun yi bayanin zuma fa kashi biyu. Akwai baƙar saƙa, akwai farar saƙa.
Mun yi. Akwai farar saƙa.
Eh, amma ka ce baƙar tafi.
Bakar abin da ya sa suka ce ta fi tasiri akan cututtuka na nau'in ciki. Domin ita sinadarin zuma ko kuma asalin abin da ake buƙata shine tana kalatan itatuwa ne masaɓanta, mabambanta. Ta ciyo nan, ta ciyo nan, ta ciyo nan. Shi yasa ka ce baƙar zuma ma an fi samunta a waje wanda ya kasance waje na forest. Ma'ana waje na lambu ko dausayi zan ce ko? To shi wannan zaka samu akwai nau'in fure, akwai wannan, akwai wannan.
Kala kala.
Shi yasa in ka samu baƙar zuma zaka ji har ɗaci ɗaci yana yi. To wannan suka ce a haɗa magani wanda yake alaƙa da cutar ciki ta fi kyau. Ita kuma farar zuma yawanci an fi samunta akan wajen sahara ko wajen tudu. Yanzu kamar yankin daga Bauchi har ka kama ka je Gombe, ka je, ai, daga Bauchi ka je Azare, ka kama ka je Maiduguri, waje ne duka ba forest a wajen. Saboda haka to duk zuman da zai zo a wajen busa za ka gan shi mai haske ne, Farar saƙa ne.
Farar saƙa.
To wannan zuma suka ce ana tafasa shi ruwan zafi kawai dai samu. Da safe kar ya ci komai, ya samu tafasasshen ruwan zafi ya sa cokali 3 ko cokali 3 ya sa na zuma.
Na zuma.
In ya saka shi sai ya gauraya shi.
Shi kuma ruwan zafin kimanin kofi ɗaya na tea haka ko kuma?
Suka ce fanjan hamsa, ma'ana a samu fanjan kaman a samu babban kofi haka.
Na'am.
Fanjan ƙanƙanin kofi dai.
Zai kai kamar rabin lita ko kuma?
Ya yi yawa. Samu dai cup na tea dai. Kuma ba tea irin na 'yan gayu ba. Don su ma a normal kofi.
Normal kofi dai za a iya.
Normal kofi, ruwan zafi tafasasshe, sai ruwan ya tafasa tukuna sai ya ɗauki zuman, sai ya zuba sai ya kaɗa. Duk garin Allah in ya waye ana buƙatar ya ɗauka ya sha. In ya sha kar ya ci abinci sai bayan awa ɗaya. Haka da daddare in ya zo kwanciya ya yi. To wannan yana taimakawa namiji.
Zai masa maganin sanyi.
Da izinin Allah zai samu, musamman waɗanda suke da matsalan ƙarancin mani. Su ne masu low sperm count. To waɗannan yana taimaka musu sosai. Sun ce sinadarin da yake cikin zuma yana taimakawa ƙwayoyin halittar ɗa namiji a kashi 100% da izinin Allah. Sannan sai na biyu, namiji zai iya samun garin hulba. Ya dinga tafasa hulba. In ya tafasa hulba ya tafasa, sai ya tace. In ya tace ruwan hulban, sai ya ɗauko madara sai ya zuba. Shi ma in yana sha sau uku a wuni, da safe da rana da yamma.
Madara wani iri, na ruwa ko na gari?
Madara, madara na ruwa. Na ruwa. In kuma da hali ya sha madara na saniya. In kuma da hali na raƙumi. Don suka ce madarar raƙumi babu madarar da ya fi tasiri a kan cuta kamar sa. To wannan yana daga ciki.
To malam, idan zai iya haɗawa biyu, ya tafasa hulban, sa'annan kuma ya sa madaran, ya sa zuma, ko kuma a'a, in zai yi na zuma daban, in zai yi kuma na hulban daban?
Kowanne matsayinsa daban. Kuma ba a so ya haɗa su ma waje ɗaya. Idan na zuma zai ɗauka, ana so ya samu kamar sati 2 ko wata yana yi.
Ya jarraba.
Sai kuma ya dakata na sati ɗaya sai ya ga tasiri. A likitanci na musulunci ba a son haɗe-haɗen magunguna, saboda ba za ka iya gane wanne ne ya amfani a jikinka, wanne ne bai amfani a jikinka ba. Saboda haka shi yasa malaman musulunci suka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idan ya ba da fatawa akan jinya baya karawa akai har sai daga baya. Kamar misalin mutumin da ya zo da matsalar ciwon ciki, ya ce ya sha zuma, cikinsa bai warke ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dan ya gane tasirin cutan a jikinsa kuma ya gane sakamakon, sai ya ce ya ƙara sha. Ya sha na biyu ko na uku ya sake faɗa, manzo Allah ya ce ya ƙara. Na uku da ya zo, kaga in wani likitan ne sai ya ce tunda na farko bai ba a canza magani.
Eh, a canza
To babu haka a musulunci. Na ƙarshe da ya zo annabi ya ce cikinka ya yi ƙarya, alƙur'ani ya yi gaskiya. Ya ce sadaqta ya rasulullah, wallahi tun shan farko na warke, zaƙin zuman ya sa ni shi a ta maimaita.
Masha Allah.
To saboda haka dai a taƙaice zuma a yi shi daban, sai kuma a zo a yi na hulba. Sai kuma wani daban wanda shi kuma ba mamaki mai sauraro in ya ji tsakanin mata da miji ma a yi rige-rige.
Wato wannan yana da tasiri sosai na dabino da zuma da madara. Wato mutanen Algeria, Allah ya albarkaci ƙasan Jazair da magani. Mafi girman abin da suka fi samu kuma shine dabino. Wato dabino yana da amfani a jikin ɗan adam. Shi yasa ma malamai suka ce sun binciko hadisin nan na manzon Allah na ajuwa, wanda ya ci guda bakwai, garin Allah ya waye ya karya da shi, babu abin da zai same shi na sammu ko sihiri, inji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa malamai suka ce yanzu haka in aka samu mai cutar rabin jiki, ana tafasa garin Mai shanyewan jiki.
Wato mai shanyen jiki. Shanyewan jiki.
Shine amrad shalal. In aka samu garin dabino, ana dafawa da nonon raƙumi yana sha, in Allah ya ba zai yi wata 2 ba sai ya tashi. Amma sai dai matsala Kowane irin a ajuwa shi kuma wancan ai manzo Allah ya bayani ne akai, rigakafi ne.
Irin dabinon mu ko kuma sai lallai ajuwa?
Amma normal dabino namu,
In ya saya ya
ya busar da shi, a daka. In aka daka shi, sai a ɗauki garin sai a dinga dafa shi da nonon raƙumi. In dai ciwo Nonon, in dai amra da shalal ne, ciwon rabin jiki, sai dai kuma suka ce da a samu zait zaitun da kuma daqiq na bakdunus.
Nonon raƙumi.
To shi bakdunus yawanci ana samun matsala a wajen masu magani, wasu ma ba su san shi ba. Ma masu zuwa Saudiya, yawancin atarat, shagungunan magunguna na Saudiya duk da a samu. In aka samu sai a kwaba, in ya sha sai a shafa masa.
Amma ya yawan zait ɗin?
Da a kwaba shi ne kamar a samo zaitun, kamar a samo rabin lita, sai kuma a samo kamar cokali 3 na bakdunus, a gauraya.
Za a sa zaitun ɗin. Dabino kuma ya kai mudu ko kuma?
A Gwargwado hali. Liyunfiq, mutum zai yi gwargwadon iyawansa ne. Saboda haka ana tafasa ana sha. To shi dabino ga masu waɗannan matsala, da wannan matsalan da ma bayi da ƙarancin mani ɗin ko lalacewansa, in kasa Da ciwon sanyin, in ka samu dabino, a shi da ciwon sanyi ba ba mu zo kansa ba, yana ƙasa.
Da kuma ciwon sanyi. Shi daban ne.
Muna magana kan masu ƙarancin ruwan mani ko kuma matsala na ƙwayoyin halittar aihuwa.
Akan mani.
Kaga can mun ce ruwan zuma kawai dai dinga sha da ruwan zafi.
Wanda zai ƙara masa yawan mani.
Yawwa, na biyu kuma muka ce zai amfani da mene?
Saboda ƙarancin mani na iya kawo rashin aihuwa.
Rashin aihuwa ko kuma matsala na ƙwayoyin halittar aihuwa. To wannan malamin ya ce zai iya tafasa garin hulba, ya tace shi, ya zuba madara, ya dinga sha. Amma an ce ya sha shi ne kamar da ɗumi sahin, da ɗumi zai dinga shansa. To sai na uku, dabino shi kowaye ma zai iya yi. Ya sun ce huwa min ilaj abdal min ilaj ziyadatul mani, yana daga cikin mafi girma na ƙarin ruwan mani na ɗan adam wanda yake da matsala ko da cutar sanyi ne. Shine dai samu dabino. In ya samu dabino kaman guda shida ko bakwai gwargwadon iyawa, sai ka tafasa shi, ka dafa yanda ake dafa tuwo.
Bayan ya daka ko ba sai ya daka ba?
A'a. Eh dai dabinon kar ya je ya nemi irin wannan dabino wanda kana ci yana ƙaran nan. A samu wanda ya kasance mai ɗan laushi, a sa shi a wuta ya dahu. Dahuwan naman kan rago ko dahuwan naman kan saniya. In ya dahu, ya dahu, ya dahu, sai a cire ƙwallon. Wannan ruwan da yake ciki sai a yi ƙoƙari a dama da shi. In aka dama shi, sai a kawo madara a sa. Da safe kafin ya karya ya sha, da yamma kafin ya karya ya sha. To wannan hatta masu zuwa su sha wasu magunguna marar ma'ana, shi ma yana daga cikin abin da yake da tasiri sosai da sosai da izinin Allah. Sai fatawan babban malami Ibn al-Qayyim al-Jauzi ya ce idan mutum yana yawan amfani da abubuwa guda biyu, na farko ka samo garin citta, na biyu ka samo kurnufun, shine kanamfari. Idan ka samo su waje guda ɗaya, sai ka haɗa su. In ka haɗa su, sai ka samo zuma. In ka samo zuma, amma zuma Gari.
Shi ma kanamfarin garin sa
Garin citta da garin kanamfari, a haɗa su waje ɗaya.
Da
In aka haɗa, amma cittan akalla a samu kaman cokali 3, kanamfarin a samu kaman cokali 1, sai a samu zuma. Zuman nan da za a samu shine a samu abyad, farin zuma, ba wancan bakin zuma ba. In aka samu, sai kuma a je a samu asalin jauzul hindi, zait nasa shine man kwakwa, sai a zuba a ciki, sai a gauraya. Kullum ya dinga sha da safe, ya sha da yamma, ya sha da safe, ya sha da yamma, yana da tasiri. Amma abin da ya ce za a sha ne asalin sabahan, lokacin da mutum ya farka daga bacci. Sannan kuma na biyu zai sha shi lokacin da mutum ya kwanta, lokacin da ya zo kwanciya.
Yayin kwanciya.
Eh, amma ya ce inda hali
Amma kuma duk in zai sha da safen ya tabbatar ba lokacin da ya ci abinci.
A'a, sai ya samu awa guda. Ya ce kuma in ya zo lokacin kwanciyar ne, ana buƙatan ya sha shi da wani abu wanda ya kasance mashruba sakhin, wani abu mai Na sha na ɗumi kamar ruwan zafi kenan, to a sa a sha. Ya ce yana da tasiri sosai da sosai. Bincike ma an gano ma waɗanda ma suka samu lalacewan ƙwayoyin halitta, in suna wannan, a cikin ƙanƙanin lokaci Allah yakan dawo musu da shi, tunda ita dama cuta ce mai zaman kanta. Sai kuma ɓangaren
To malam, in mace ma ana iya samun tana da ƙarancin mani ko kuma a'a, su ba su da?
A'a, ita mace sai namiji ne yawanci aka fi samun su da wannan, kamar yadda wannan malamin.
wannan matsala.
Sai dai likitoci su yi haƙuri, duk da suna da ɗan matsaloli na ɗan hasada wasu daga cikinsu. Wannan muna magana ne akan likitanci na addini, ba likitanci nasu ba.
Ƙwarai da gaske.
Saboda haka muna magana ne, ga littafin ma za su iya zuwa kasuwa su saya, Al-Athar wal Qunuz li Tibb Sha'bi, littafin Muhammad Abdul. Wannan malami ne ba Misiri, kuma likita ne na zamani, kuma likita ne na musulunci. Shekararsa wajen kusan 20 da ɗori yana ɗaukan ilimi na likitancin Annabi Muhammad.
Da hali su iya ganin bangon littafin saboda
A babu laifi, za su iya sosai da sosai su gani, musamman ma likitoci na TH. Za su yi amfani da shi sosai da sosai. Wannan yana da kyau, littafin gashi nan, duk mai sauraro zai iya zuwa ya saye shi. Wani yawanci dai ni dai na so shi daga Algeria ne, amma akwai shi a Najeriya, a Kano. Allah ya sa mu dace kuma Allah ya dawatar da mu.
To malam, Allah ya saka da alheri.
Duk da lokaci, amma dai na mata zai fi wannan ƙarin bayani.
Ƙwarai da gaske. To ina gani a shiri na gaba kuma sai mu dora akan na mata.
Sai mu yi magana akan na mata insha Allah ta'ala.
Allah ya saka da alheri.
Duk da na ji wata fitina ya shigo Najeriya. An ce wai wani abu ya shigo musu sunansa goron tula. Wannan na yi bincike sosai akai, dole za mu musu nasiha akai insha Allah ta'ala. Allah ya sa mu dace.
To jama'a masu kallon mu da sauraron mu, ba wai ababen faɗin sun ƙare ba ne, lokaci ne ya halinsa. Wadda idan Allah ya kai mu sati mai zuwa, za mu so malam kuma ya taɓo mana 'yan uwanmu wato mata, su yi mana bayani dangane da shi, wato dangane da ababen da ke iya kawo musu matsala wajen aihuwa. Saboda so da yawa sai a yi aure a samu a ce to ta iya.